Kasuwancin arbitrage trading, wanda 'yan crypto ke samun dalolin nerori har ake kiransu da 'yan Yahoo a unguwanninsu. Na san sarai ka san su ne son ransu, ba za su so ka san salon sirrin ba. Yanzu a 'yan mintuna zan fahimtar da kai arbitrage, sannan na baka wani zazzafin update da nake son kamun ka gama kallon bidiyon nan ka je ka gwada yinsa a 'yan mintuna, sannan ka dawo ka yi min comment da ribar da ka samu. Kar ka yi mamaki, ba wahala. Nakan bi kasuwanni na tambayi farashin shinkafa, sai na saya inda ya fi sauƙi, sai na sayar a kasuwa da ya fi tsada kafin farashi ya daidaita. Kowane addini wannan riba halacce mai tsafta. A taƙaice wannan shine arbitrage trading. Za ka yi amfani da kuɗi ko ATM ka sayi dala a farashin banki mai sauƙi, ka siyar a wani gurin da ya fi tsada. Ko ka bincika wani coins da ya fi sauƙi a wannan exchange, ka yi sauri ka saya ka tura shi a wannan exchange don ka ci riba kamun farashi ya zama ɗaya. An daina samun arbitrage update ne sakamakon babu dala a bankuna, sannan Tinubu ya maida naira inflow currency mai zaman kansa. Wannan exchanger ta Remit Change app ne da ake P2P, ka canza dala zuwa naira kai tsaye zuwa bankin ka. To mu aje wannan a gefe. Abin da ba ku sani ba shine a wannan app ana yawan samun network glitch na bambancin farashin coins a wasu lokutan. Kawai ka rinka shiga app ɗin kana duba farashin kowane coin, sai kuma ka duba farashin sa a Binance, Bybit ko Bitget. Sai ka siyo wanda ya fi sauƙi ka tura kai exchange ɗinsa zuwa naira. Za ka rinka samun ribar dala 2, dala 5, 10, 50, daidai da yawan jarinka. Zan nuna mana yadda za ka yi rijista da kuma yadda muke samun kuɗi da wannan app a wasu lokuta. Ku biyo ni. Kawai ka shiga Play Store ka yi searching Remit Change, sai ka yi downloading app ɗin da installing. Ka shiga cikin app ɗin, ka je wurin sign up. Za ka yi rijista ne as personal, ba business ba, sai ka sanya sunanka, first name ɗinka. Wurin referral code za ku iya sanya Abdul H Boy. Ka zaɓi password da kake so, ka taɓa sign up, sai ka zaɓi username, ka sa phone number da address da state da sauransu. Za a turo maka da code ta email ɗinka, ka yi confirming, sai ka buɗe. Yana buɗewa, abu na farko da za ka yi shine KYC. Ka taɓa gurin, ka sanya NIN number ɗinka, ka zaɓi date of birth ɗinka. Already dama ka yi ma national ID card ɗinka hoto gaba da baya, sai ka yi uploading front page a na farko, ka yi uploading ɗin bayan shi a na ƙasan, sai ka danna submit. Kana zama verified za ka ga rubutun KYC da suka sa maka ya ɓace. So daga yanzu za ka iya fara yin P2P da wannan app ɗin, ka rika turo dala kana canzawa zuwa naira. Kar ku manta, za mu yi amfani da shi ne kawai idan mun samu bambancin farashi, mu rika shigowa muna canzawa domin mu ci riba. Yanzu za ka iya duba farashin kowane coins kake so a nan gurin. Kamar misali mu ɗauki Dogecoin, za mu gwada farashin misali Dogecoin guda 500. So ga yana a nan za mu samu dala 191. So sai mu shiga kamar exchange ta Bybit haka. To sai mu shiga kamar exchange ta Bybit, mu shiga Dogecoin, sai mu duba mu ga Dogecoin 500 a Bybit dala nawa za mu samu. 500, kun ga anan za mu samu dala 190.9. Kenan riba bata ma kai rabin dala ba, tunda kun ga Bybit suna ɗaukar charges in ka zo withdraw. Sai mu sake komawa ta cikin app ɗin, mu sake duba wani coin wanda za mu ɗan samu bambancin farashi. Idan kuma ba mu samu ba, sai mu yi haƙuri mu dawo wani lokaci. Bari mu duba XLM, sannan ma na yi na samu riba da shi. Misali za mu rubuta XLM guda 250, kun ga za mu samu dala 115.9. Sai mu duba shi a Bybit mu ga idan za mu samu riba. Mu rubuta 250. Yawwa, kun ga anan yana dala 110.5, wanda ke nuna definitely idan muka saye shi a dala 110, za mu je mu saida shi a dala 115. Kun ga za mu samu riba kusan dala 5 da wani abu. Ina ga bari mu gwada wannan practical. Farko a sama zaka bashi coin ɗin da zaka canza, a ƙasa kuma sai ka zaɓi NGN saboda a tura ma naira kai tsaye. Sai ka zaɓi bank transfer, ka danna send money. A nan gurin sending purpose da source of fund, duk abin da ka dama zaka iya sanyawa. Gurin payment kuma ka zaɓi direct payment saboda a sama kuɗin ka kai tsaye cikin account ɗinka na banki. Ka yi continue, ka cike waɗannan bayanan, ka sanya email da phone number. Sai nan gurin bank transfer ka zaɓa, sai ka zaɓi NGN bank transfer. Zai baka dama ka sanya bank details, account number da sauransu. Ka zaɓi banki, sai ka yi continue, sai ka zaɓi wallet address, ka je gaba, ka danna submit. Daga nan za su baka wallet address da zaka tura XLM 250 daidai. Ka yi kwafi ɗin address ɗin. Gurin turawa ka tabbatar da ka sanya wannan memo ɗin da ke ƙasa. Gashi nan na yi kwafi ɗin shi. Zan dawo Bybit, sai in danna withdraw. Already gashi nan ina da shi na siya. Sai in yi pasting ɗin address ɗin, sai in zaɓi network, dama shi kaɗai na Stellar, sai in yi pasting ɗin shi wannan memo ɗin da na yi kwafi. Gurin amount, tunda suna ɗaukar 0.02 XLM, sai in sa amount ɗin, sai in ƙara da 0.2. Bayan ka tabbatar ka tura, sai ka dawo cikin app ɗin, sai ka shiga gurin history. Za mu iya ganin completed ɗin nan yana nufin coins ɗin ya je masu. Yanzu ni zan jira su tura man da kuɗi ta account ina. In gashi nan sun tura man ma ta email cewa coins ɗin ya je. Kamun na ga alert, bari mu ɗan yi lissafi. Mun sayi dala a Bybit a naira 1,643 guda 108.8, wanda kuɗin suka kama naira 178,758. Sai muka yi exchanging ɗinta a Remit, sai muka samu naira 180,000 Da ₦478. Idan muka cire kuɗinmu ₦178,858, mun samu ribar ₦10,720. Gashi nan sun tura min da email cewa kuɗina sun shigo, alhamdulillah. Gashi nan gurin a cikin banki na ma na Opay, gashi nan sun shigo successful. To kun ga wannan babbar dama ce da za mu iya amfani da ita, tunda ba kowa ya ankare ba. Da zarar sun gane za su gyara, farashi kuma zai daina
Kuma kamar yadda Bybit ke biyan su Ahmad XM, ita ma Remix Change tana da tsarin da take biyan users idan ka cika sharuɗɗa. Idan kana da ra'ayi, zaka iya joining group namu da muke bada arbitrage update. Sai ka yi joining link da ke bio ɗina ko kuma wanda yake a ƙasan wannan bidiyon. Mu haɗe da ku a next update. Abdul H Boy, sai wani lokaci.